Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Thank you.
Matashiya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da a wannan lokaci a kuma wannan rana wanda muka saba gabatar da shi a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na yamma. A makon da ya gabata mun tattauna da Fadila Sani Shu'aibu, wadda take sana'ar gyaran janareta a nan jihar Kano. Haka zalika a wancan makon mun tattauna da babban likita akan al'amarin da ya shafi cutar sarƙewar numfashi ta coronavirus, musamman hanyoyin da za a bi da hanyoyin da ake iya kamuwa da cutar da ma hanyoyin da za a iya kare kai daga kamuwa da wannan cuta. To, a kasancewar yanzu akwai mutane da dama waɗanda ka ganin yadda misali an yi hutun makaranta, akwai yara a gida da sauransu. To, mutane da yawa na ƙorafi na cewar yara suna yawace-yawace ko kuma su ta jawo musu magana. To, a wannan lokaci dai da yawan mutane sun gane amfanin malamai musamman a makaranta, ganin yadda mutane idan suka tashi kawai suke tura 'ya'yansu makaranta ba tare da tunanin wane hali yaran suke ciki ko kuma wane yanayi malaman suke ciki ba. To, alhamdulillahi tunda hakan ta faru, to hakan da ya kamata, abin da ya kamata a yi a daidai wannan lokaci shine mu san yadda za mu yi mu gyara kanmu, mu san yadda za mu yi mu kula da yaranmu, mu san yadda za mu yi mu kula da su, mu ba su kyakkyawar kulawa musamman a daidai wannan lokaci, ba ma wai saboda wannan cuta ba. Tsafta kanta kowa ya sani wato cikon addini ce, kuma tsafta yana da kyau a ce tun yaro yana ƙarami an koya masa muhimmancin tsafta, an sanar da shi, an kuma nuna masa yadda zai kula da lafiyarsa, ya kula da tsaftar jikinsa, ya kula da tsaftar tufafinsa. A saɓanin yadda a daidai wannan lokaci musamman da aka yi hutu na makarantu a jihohi da dama, na ji ƙorafe-ƙorafe na mutane da yawa musamman iyaye na yadda za ka ji sun ce 'ya'yansu ga su nan ba sa zuwa makaranta, kullum yaran suna jawo musu fitina, kullum an koro yara a titi, a layi za ka ga yara birjik an zube su. To, ba fa abin da ake buƙata kenan ba. Ku sani 'ya'ya amana ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa iyaye domin su kula da tarbiyyarsu, su kula da rayuwarsu, kuma Allah sai ya tambayi mutane akan wannan amana da aka ba shi. Amma waɗansu sukan manta da wannan, sai su bar 'ya'yan. A ce ka haifi mutum, na san a yanzu yadda ake kaffa-kaffa da mutum, ko in ce yadda ake kaffa-kaffa da dabba wadda ake kiwo, ba a cika kaffa-kaffa da mutum ko yaro a daidai wannan lokaci ba ga wasu mutanen. Za ka ga dabbarka ka ɗauke ta, ka ɗaure ta, kana ta duba ina ta yi ko kuma ta bazama ina za ka je ka same ta, ko kuma ba za ka bar ta ta je ta yi nisa ba. Amma akwai da dama gidajen da za ka ga an buɗe ƙofa an koro yara sannan a kulle gidan. A daidai wannan lokaci wai mutum zai samu ya shaƙata ko ya samu iska, ya samu ya sarara ya huta. To, ba mu ce ba a son hutu ba ko kuma mu ce yara ba sa iya yin fitina ko hayaniya a cikin gida ba, amma abin da ya fi kamata shine ka san yadda za ka yi ka kyautata rayuwarsu, ka san yadda za ka yi ko ki san yadda za ki kula da lafiyarsu, ki kula da rayuwarsu. Idan ya kasance har sun fito waje, abin da ake gudu misali zai iya faruwa, tunda ana maganar cewar ita wannan cuta takan iya shiga ta hanyar wato cunkoso na al'umma. Yara kuwa za ka ga sun je sun taɓa ƙarfe, tunda cutar tana zama a jikin ƙarfe, sun taɓa idonsu ba tare da ana ba su wannan kulawar ba. Ya kamata a ce wannan shirin mun yi shi kai tsaye domin ba ku dama ma ku shigo cikin shirin, amma saboda waɗansu dalilai ya sa ba mu kawo shi ma a kai tsaye ba. To, yana da kyau a ce an kula da irin wannan tarbiyyar da kuma tsaftar yara. Ka saki yaro ya fita waje, baka san lokacin da ya fita ba, Baka san lokacin da zai dawo ba, baka san abubuwan da yake yi a waje ba, baka san me zai taɓa, me zai je ya taɓo ba. Akwai hanyoyi da dama yanzu, kamar yadda masana kiwon lafiya suke faɗar cewar a yawaita wanke hannu. Mutumin da ka fita, wato yaron da ya fita tun safe, ƙila sai yamma zai dawo ko kuma sai dare zai dawo ko a je a nemo shi, baka san ma ya wanke hannun ko bai wanke ba. Kuma ba wai lallai saboda wannan cutar ba ma. Yana da kyau a ce a daidai wannan lokaci iyaye sun yi amfani da wannan lokaci domin ƙara ƙarfafa ko kuma kula da ilimin 'ya'yansu, su ƙara tabbatar da abin da yaran suke yi a makaranta, su ƙara jaddada musu shi, su zaunar musu da shi, su zaunar da su, su ƙara nusashe da su yadda za su ringa bitar abubuwan da ake musu a makaranta. Ina ganin wannan zai fi akan ka ce ka buɗe ƙofa ka koro yara waje wai domin kai ka samu ka sarara. Saboda lokaci, bari mu ɗan karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa.
Magana muke akan yadda za ka kula da yara ko yadda za ki kula da yara, musamman a daidai wannan lokaci da hukumomi a jihohi da dama suka yi hutun makaranta ba tare da ana zuwa makaranta ba, yaran suna nan a gaban iyayensu. Waɗansu sun ɗauki wannan abun kamar wata damuwa, iyaye ba sa samu su sarara ko su huta a daidai wannan lokaci. Ko da ɓangaren addini ya kamata a ce ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ka kula da addininsu. Tsakanin talaka da mai kuɗi ba wani ne ya fi wani ba, a'a. Shi ka duba za ka ga ya killace nasa 'ya'yan a gida. Ko da ba wai saboda waɗannan ba, ba za ka san in ka je irin wurare ba za ka ga barkatai 'ya'yan masu kuɗi sun fito waje suna wannan ba. Amma kai me yasa a matsayinka na mutum kana da hanyoyi da dama waɗanda za ka sa mutum zai zama, wato a kowane lokaci akwai abin da yaro yake yi ko kuma a kowane lokaci akwai abin da ɗalibi yake yi a gaban iyayensa ko in ya fita, sai ka samar masa wani abu da zai iya yi a kowane lokaci. Ba wai ka bar shi kara zube ba. Barinsa yana wannan yawon hanya ce mai sauƙi wajen da zai iya ɗauko maka waɗansu ɗabi'u sababbi wanda baka san da su ba. Zai iya ɗaukar waɗansu halaye waɗanda baka san da su ba, tunda kusan kowanne yara, misali ko waɗanne yara waɗanda suke nesa da waɗanda suke kusa makarantu da waɗanda ma suke makarantun kwana, kaga an dawo da su misali waje ɗaya. To yaronka zai iya zuwa ko yarinyarki za ta iya zuwa ta ɗauko wata ɗabi'ar wadda ke baki san da ita ba ko kuma kai baka san da ita ba. To idan ya kasance har za a iya barin yaro ya fita ba tare da ana bibiyar abubuwan da yake yi a waje ba, tabbas idan ya ɗauko wannan ɗabi'un zai zo kuma ka rasa yadda za ka zo ka yi da shi daga ƙarshe, ko kuma ga hanyoyi ma na iya ɗaukar waɗansu cutukan ma, ba lallai wai sai wannan cutar da ake iya gani ba ko kuma ake iya zancenta a kowane lokaci. Akwai cututtuka daban-daban waɗanda suke a cikin al'umma ko kuma ake iya ɗaukar su ta hanyar rashin kula da abubuwan da yara suke yi. Amma bana tunanin akwai wani amfani a ce a matsayinki na uwa ko kuma a matsayinka na uba ka bar yaro wai ya fita sakaka, ya fita yawo, ya tafi shi ne ya je gararamba, ya tafi shiga, ya tafi ya haɗu da waɗancan yaran daban, ya tafi ya haɗu da waɗancan yaran daban, ya je ya tsokano rigima, ya je ya yi abin da zai zo sai ka ga baccin da kake son ka yin a cikin hutu ko ya zo ya gagara. To ba hakan dai ake fata ba. Amma abin da ya fi kamata shi ne mu yi amfani da wannan lokacin wajen ɗora yaranmu a kan hanya ta daidai, wajen tunasashe da su ko kuma bayyana musu yadda za su ringa bitar abin da ake musu a makaranta. Ina ganin wannan shi ne abin da zai amfani yaran, ya amfani iyaye, sannan kuma su ma malaman an rage musu da zarar an ce an koma makarantu. Amma sannan yana da kyau a ce an kula da tsaftar yara. Ya kasance yara ana kula da tsaftar su kamar yadda dai masanan suke faɗa. Ya kasance ana wanke hannu akai-akai, sannan mutum ya guji taɓa fuskarsa, bakinsa ko hancinsa ko idonsa da hannunsa matuƙar bai tsaftace hannun ba. Sutura ma, kamar yadda muka tattauna da likita a mako 2 ko 3 da suka wuce, ya yi mana maganar cewar ita wannan cuta akan iya ɗaukar ta a cikin tufafi, saboda tana iya zama a jikin tufafi tsawon awa 9, sannan tana iya zama a jikin ƙarfe tsawon awa 12. Haka zalika tana yawo a cikin iska tsawon awa 3, tana zama a cikin hannu tsawon minti 10 ko minti 10. To idan muka kalli irin waɗannan, dole sai ya zamto mun tsaya mun kula sosai ta yadda za mu ringa tsara abubuwan da ya kamata. Musamman in a karan kanka ne ka san yadda za ka tsara kanka, amma idan ya kasance kana matsayin uba ko kuma kina matsayin uwa, dole sai kin tsara wa kanki sannan kuma ki tsara wa yaranki hanyoyin da za su bi domin ganin an tabbatar da kiyaye waɗancan hanyoyi domin gujewa kamuwa da waccan cuta ko kuma waɗansu cutukan ma. Mu sani cewar rashin tsaftace hannu abu ne, wato tsaftar hannu abu ne mai muhimmanci. Idan ya kasance mutum baya tsaftace hannunsa.
Ba wai waccan cutar ba fa, akwai cututtuka da dama waɗanda za a iya ɗaukar su matuƙar hannun ba a tsaftace shi kamar yadda ya kamata. Kuma haka taɓa ƙarafunan ko kuma taɓa waɗansu abubuwa daban. Idan ya kasance kuma yaronka ba ko yarinyarki ba ta tare da ke, ba ki san me ta je ta yi ba. Idan ta je ba fata ba ta je ta ɗauko, dole za ta kawo muku cikin gida. Kai ma za ka iya ɗauka ko kuma ke ma za ki iya ɗauka. Allah ya kiyaye, ba haka muke fata ba. To, yana da kyau ya zamto mun yi amfani da wannan lokaci domin kula da tarbiyyar yara, domin kare karatunsu, domin kula da tsaftarsu, sannan kuma a ɗora su da akan wata hanya ta tarbiyyar zama a cikin al'umma. Yana da kyau a ce ka koyar da ɗanka ko kin koyar da ƴarki yadda ya kamata ta zauna a cikin jama'a ko da a cikin su yara. Da yawa za ku ga waɗansu yaran, wato ga su yara ne amma kuma za ku ga ana yaro ne amma yana da tunanin manya, ko kuma yarinya ce amma tana da tunanin manya. Tarbiyya ce take kawo haka, yadda za ka zama misali mutum ba mai yawan surutu ba, mutum ba mai yawan shige-shige ba, mutum ba mai shiga abin da babu ruwansa ba, mutum ba irin waɗannan abubuwan. Wato a wannan lokaci ya kamata ka tsaya ka tace ka tsefe ka ga ma shin ɗanka ma wane irin mutum ne. Tunda ina jin awannin da yake yi a makaranta ko a waje da sauransu, in ka cire awannin da yake yi na bacci a gabanka, kusan wanda yake yi a waje ya fi yawa. To a yanzu ne za ka iya gane cewar wane irin ɗa kake tare da shi ko kuma wace irin ƴa kike tare da shi da ita. Sannan kuma ki san hanyoyin da za ki bi domin ƙara inganta tarbiyyarta ko kuma hanyoyin da za ki bi domin gyara mata waɗansu halaye ko kuma gyara masa waɗansu halaye waɗanda ba su da kyau. Da fatan za mu yi amfani da wannan lokaci domin wajen yin addu'a, da fatan Allah Ubangiji ya yi mana wannan annoba da ta addabi duniya, sannan kuma Allah ya ba wa waɗanda suka kamu lafiya, Allah kuma ya kare ya kiyaye al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. A madadin dukkanin abokanan aiki na mujallar Matashiya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a wani sabon shirin na Ana Yi Da Kai idan Allah ya kai mu. Assalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya